Zanga-zanga ta ɓarke a jihar Sokoto yayin da mutane suka buƙaci a sako waɗanda suka kashe Deborah, wacce ta yi zagi ga janibin fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mutane sun ɓarke da zanga-zanga kan tituna a wasu sassan jihar Sokoto ranar Asabar kan kama wasu da ake zargin su da kashe ɗalibar da ta yi ɓatanci ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallama. Daily Trust ta rawaito cewa wata ɗaliba 'yar aji biyu a makarantar horar da malamai ta Shehu Shagari, Deborah Samuel, ta rasa rayuwarta a hannun jama'a bisa zagin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mutanen da suka fito zanga-zangar sun ɗaga alluna da aka yi rubutu daban-daban kamar "Ku sako 'yan uwanmu musulmi, musulmi ba 'yan ta'adda ba ne" da dai sauransu. Tun kafin fara zanga-zangar, jami'an tsaro suka mamaye wurare masu muhimmanci wanda ya haɗa da fadar mai martaba sarkin musulmi da ke cikin garin Sokoto. Wani mai amfani da kafar sada zumunta, Jifita John, ya yi kira ga mazauna Sokoto su zauna a gida kuma su guji zuwa inda ake zanga-zangar. Malaman addinin Musulunci sun nesanta kansu da wannan zanga-zanga, sun kuma yi kira da a zauna lafiya. Bayanai sun nuna cewa lamarin ya soma ne tun daga dandalin WhatsApp, inda mamaciyar ta yi ɓatanci da zage-zage ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, lamarin da ya jawo ta rasa ranta a hannun mutane.